Ko kun san cewa kaso 99 na tafiyar intanet ɗin duniya yana samuwa ta hanyar manyan wayoyin cables da aka shimfiɗa a cikin ruwa? Kwarai kuwa, domin waɗannan pipe da kuke gani ana sanya su a ruwa, ba wai na mai ko gas bane. Su ake kira da submarine cables. Su ne dalilin rashin tsayawa ko katsewar ayyukan ku na yanar gizo na yau da kullum. Yana da kyau ma ku gode waɗannan cables ɗin. Abin da yasa kuke ganin su haka manya-manya shine wato tukulmar wayoyi ne a haɗe a wuri ɗaya. Sai glass fiber da ke ɗauke da tilin saƙonni da bayanai tsakanin ƙasashe. Wannan irin cables suna zagaye da wasu ababen kariya da aka gina su domin jure wahalar cikin teku, har ma da cizon kifin shark da yake kai musu. Inda ake shirya waɗannan cables kuwa yana da ƙayatarwa sosai, domin ana shirya su ne akan katon jirgin ruwa. Nan a yi amfani da wani injin wajen binne su a cikin ruwa. Daga cikin cables ɗin da aka binne sama-sama suna samun matsala ne sakamakon igiyar manyan jiragen ruwa da ake jefowa, wato anchor, kuma ragar kamun kifaye ita ma tana tono wasu. Haka zalika, fiber optic cables suna da matuƙar sauri da juriya, don haka ma suke da matuƙar tsada. Don kowane mil ɗaya nasu yana kaiwa dala 30,000 zuwa dala 80,000. Kimanin naira miliyan 45 zuwa miliyan 120. Tambayar anan ita ce, akwai fa'ida kenan idan mutum ya narkar da waɗannan maƙudan kuɗaɗen domin tabbatar da intanet ɗinku?